Na'am.
To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar Lahadi a kuma wani sabon shirin na Fashin Baki. Ko da yake wannan shirin ba kamar yadda muka saba ba, wato shiri ne wanda muka karɓi bakuncin babban bako wanda muke jaddada masa godiyarmu, wato Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda kamar yadda za ku gani yana tare da mu. Kuma ni sunana Audu Bulama Bukarti, tare da ni Nasiru Salisu Zango, manajan labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Radio Freedom kuma mai gabatar da shirin Inda Ranka, da kuma editor in chief, wato babban editan jaridar Daily Nigerian, Jafar Jafar. Insha Allah idan Barista Abba Hikima ya samu shigowa, to za ku gan mu da shi, in kuma bai samu shigowa ba, to za mu gabatar da shirin mu uku insha Allah. Kamar yadda na ce, muna tare da babban bakonmu Mejo Hamza Al-Mustapha, wanda shine babban jami'in tsaron tsohon shugaban ƙasa General Sani Abacha, wato tsohon shugaban ƙasan soja. Da yawa suna ce masa babban dogarin Sani Abacha ne, wato ADC, amma wato ga waɗanda suke bibiyar lamura za su fahimci cewa babban jami'in tsaro ne na shi General Sani Abacha, wato tsohon shugaban ƙasa. Kuma kamar yadda kuka sani, Mejo Hamza Al-Mustapha ɗan takara ne na wato zaɓen shugaban ƙasa a zaɓen da muke tunkara, wato zaɓen da za a yi a cikin wata mai zuwa, 25 ga watan 2. Kuma ya tsaya ne a ƙarƙashin tutar jam'iyyar Action Alliance, wato AA, kamar yadda kuka sani. Ɗaruruwa daga cikin ku sun turo mana saƙonni, ko in ce gwammai, waɗansu a rubuce ta wato inbox ɗinmu, waɗansu kuma ta intanet, cewa lalle mu gayyato shi. A ranka daɗe, ka gode Allah kana da masoya da yawa a wannan manhaja waɗanda suka yi ta cewa lalle a gayyato ka domin a tattauna da kai.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kuma muna ya sosai da ka samu daman shigowa. Da ranka daɗe, bari mu fara da baka dama, wato kamar ka fara da yi wa 'yan Najeriya masu sauraron ka bayani a nan arewacin Najeriya da ƙasashe daban-daban na duniya, wanda bayan shirin nan na tabbata za ka fahimci cewa ƙasashe da yawa suna kallo bayan arewacin Najeriya. Za mu so ka fara da yi musu bayani, wato menene manufofinka, me yasa kake so ka zama shugaban Najeriya a zaɓe mai zuwa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na farko, ni almajiri ne, sunana Hamza Al-Mustapha. Muna da aƙida da tarbiyya ta san Najeriya, san al'umma, amma bisa tarbiyya ta gaskiya. Muna da al'ada na girmamawa manya da yara da kuma sanin menene mutum, wane ne mutum da mutuncin mutum. A tarbiyyar da muka taso da shi kenan. Shiga ta siyasa a wannan karan ba shine na farko ba.
Na'am.
1996, lokacin da aka ƙirƙiro siyasu a lokacin marigayi. To lalle GDM, Grassroots Democratic Movement, ni ne na ƙirƙiro ta. Na ƙirƙiro ta ne domin matasa, domin mata da talaka, wanda manyan jam'iyyoyi kawai aikinsu shine idan lokaci ya yi na zaɓe a yaudare su, lokacin da aka hau mulki a manta da su. A yau in za ka duba manyan jam'iyyoyin nan, ina da almajirai na wannan makarantar da Allah ya sa na ƙirƙira lokaci na gaba da wuce kamar yadda na faɗa. A wannan karan an gayyace ni na shiga cikin waɗannan manyan jam'iyyoyin, amma aƙidarsu da tunaninmu ba iri ɗaya ba ne, shi ya sa na bari na zo inda nake. Action Alliance na shiga ne saboda manifesto na jam'iyya da nawa as a person a kan tunani namu Najeriya sun zanto iri guda. Iri gudan nan da suka zama shi yasa duk da dai ƙarama ce, amma na yi imani shiganta da aƙidarta da tamu da ilmantar da mutane da shi, lokaci zai nuna cewa ita ce hanyar da za a bi. Ma'ana ta a nan shine yanayin Najeriya da yadda abu suka gurɓata, da yadda yake ba abin da ke tafiya daidai, da ike yau ba wata majami'a ta gwamnati da take tsaye a ƙafafunta Ko ɗaya babu wanda zaka ce a yanda doka ta shimfiɗa a tsaye take. Shine yasa na shigo wannan jam'iyyar. Ban kuma shigo ba siyasa sai da muka yi shekara 5 da wata 8 na bincike. Dukkan abubuwan gwamnati, jami'o'in gwamnati, na gano mai suke yi. Ɗaya kenan. Na biyu, dukkan abin da ke faruwa akan yadda ake salwantar da kuɗaɗen Najeriya daga waje da munafurcin 'yan cikin gida, mun gano abin da muka gano, kuma na gode Allah da ya nuna mana abin da muka gane. Mun duba ƙasashen duniya akan diplomacy na Najeriya, mun gano cewa cutar Najeriya ne, cin zalin Najeriya ne da irin policyn da muke da shi, sai an canja salansa gaba ɗaya. Muka dawo muka gano menene sirrin abin da Allah ya ɓoye a Najeriya. Allah ya sanar da mu abin da muka sani. Mun gano kasuwoyin duniya da kuma irin da ake munafurtar Najeriya da kuma yadda za a yi Allah ya hore mana mu kirkiro kuɗi ma Najeriya daga waje kuma daga cikin gida. Da muka tara wannan, yanzu ni na san zan iya shiga siyasa. Ko da Allah ya ba mu dama gobe, da taimakon Allah da ya hore mana muka san wa'annan, zan iya bugun kirjina na ce ɗan lokaci kaɗan kayan da za mu yi, amma za a tsane mu, za a zage mu, saboda mu canji ne sosai, ba yaudara, kuma in babu hankali a abin to babu ruwanmu da shi. Amma in hankali ya nuna yin hakan zai taimaki al'umma a yau kuma zai taimaki wanda za su zo nan gaba, to salamu alaikum, za mu yi. Duk zaginmu da za a yi yau, lokacin zai kare, mutane da kansu za su san cewa eh, Allah ya kawo wani canji daban. To ni alfaharin da nake kenan, ba maganan kuɗi ba, matsayin Najeriya nake duba da gurɓatar da Najeriya ta yi, shine nake so mu canja shi ya zanto kamar doka, ‘ya'ya da jikoki na baya za su zo su ce lalle mun gode.
Ranka daɗe, ka yi magana cewa babban abin da ya sa ka shiga jam'iyyar AA shine aƙidunta sun bambanta da manyan jam'iyyun da muke da su. Mai sauraro zai so ya fahimci menene aƙidun ita wannan jam'iyya da suka bambanta da APC da PDP da sauran jam'iyyu manya da ka ce ka ki shiga.
Aƙidunta sun tawakala ne akan menene mata na ƙasa, menene hujjarsu, menene matsayarsu a ƙasa kuma a dokance. Idan ka duba kundin tsarin Najeriya, kashi 28 ɗan wani dama ya ba mata ƙarama, banda 'yancin da kowa yake da shi a cikin chapter ta 4 ta constitution na Najeriya. Ba daidai bane da sauran ƙasashe, ko da ƙananan ƙasashe da demokaradiyya take, ba a yaudari mata na Najeriya, ba a yaudare su ba tamkar da na Najeriya yake. Na biyu, in ka duba demokaradiyyar mu kuma ka duba constitution, za ka ga sarakuna wanda yake kowace demokaradiyya a kan kowace ƙasa tana zaune ne akan al'adu, tarihi, zamantakewa na mutanen wannan ƙasar. Shine rail ɗin da ake ɗora demokaradiyya a kai. A nan sai kuke demokaradiyya babu sarakuna, ko tarihi wajen ilimi da ake koya muku ba a koya muku naku, sai a koya muku wanda ba shi da amfani gare ku wajen ilimi na yara kenan. Wajen taso da yara, wajen tarbiyya da aƙida da aka samu da ita, an watsar da ita, ba kuma ya cikin tsarinmu. To mu a wurinmu wannan cuta ne. Mata kenan da yara. Sai matasa, yanda ake shine ba koya musu karatu kawai ba, ba neman musu aiki kawai ba. Yau duniya ta canja. Tun Mao Zedong bayan Second World War in the 40s, idea na cewa skill acquisition, koya yaro abin da zai yi da hannunsa banda certificate ɗinsa daban, shine wani abu na komawa kai, da ba su tallafi wanda ba za su biya da wuri ba, da sa su a turba, da kare su, da samar musu da jarin da inda za su aikata jarin, kuma ba za su fara biya ba sai bayan shekara 5. Dattijawa wanda sun riga sun yi aiki, ko sun yi aikin gwamnati ko ba su yi ba, har ka kai daga shekara 68 zuwa sama, akwai abin da ake adana musu, tallafa musu wajen rashin lafiya, biyan su gratuity da pension in babu, taimakon su da abubuwa na gwamnati, komai sai dai a musu da shi cikin rahusa. Komai kamar asibiti misali, kamar in za su shiga in wani abu, in dai na abin na gwamnati ne, jirgin sama ne, jirgin ƙasa ne mai, to akwai tallafi da ragi da ake musu, iyakaci su nuna su sun bar aiki ko.
Ko shekarunsu ya kai kaza. Da girmama su, da kira su, a yi riƙa meeting da su a kowane zone na Najeriya. Ka tuna zone guda shida nan, Allah ne kirkiro su, mu muka yi su. Kuma mun yi su ne saboda dalilai da dama. Mutane ba su fahimta ba, ba su sani ba. Mutane suna kallon sa ne kaman geopolitical zone ya zauna a nan kawai. A wannan wani science ne mai ƙarfi babban gaske, wanda yake duk wani abu da ka gani na mutum da yake yi a kowace ƙasa a duniya, dalilan ne suka sa, har noma.
Haka, ranka daɗe, wato
Na huɗu.
Na'am.
Na huɗu shine tsaron Najeriya.
Na'am. To dama kwa tambayar ina ga Jafar Jafar na farko kenan, bari mu je ga editor Jafar Jafar ya
Kace na gaya maka dalilai, na faɗa huɗu, saura biyu.
Haka, to shi kenan, ƙarasa su mu ji insha Allah. Na'am.
Saka na biyar kenan, saka Najeriya a turbar da za ta haɗu da 'yan uwanta ƙasashen duniya wajen dawo da martabar Najeriya akan diplomasiya. Tabbatar da Najeriya kan cewa da matsayinta da arzikinta na Afirka, tana daga cikin wanda za su riƙa jagoran Afirka a idon duniya. Na uku shine tsaron Najeriya ganinsa daga waje. Na biyar shine tattali da kare mutuncin Najeriya a harkar cinikayya ta duniya. Da kuma na ƙarshe shine aƙidanmu, tarbiyyarmu, tarihinmu da abin da muka rasa a dawo da shi bayan da yake, ya shiga cikin harkar iliminmu da kuma harkar zamantakewarmu a Najeriya. Wannan abu shida su ne manya da suka sa muka shigo wannan siyasar kuma muke bi. Wayannan abun su ne suka sa muka shigo siyasa, wanda yake ba wai cika baki nake ba. Ka duba dukkan sauran jam'iyyar. Wannan abu guda shida da na gaya maka, kowane irin salon mulki ne, kowace irin demokradiyya ne, idan ba abu wannan shidan ba ne aka ɗauka ake amfani da shi, shirme ake.
Na'am, to mu je ga reka editor Jafar Jafar. Na'am.
Ranka ya daɗe, ganin yadda abubuwa suka lalace a ƙasar tamu, harkar tsaro ce ta lalace, tattalin arziki ne ya lalace, ilimi ne, hanyoyi, harkar lafiya, harkar noma, komai a taɓarɓare yake. To kai da me kake tunanin cewa, ko kuma in ce ta ina za ka fara tunkarar wannan matsalolin? Wanne abu za ka fara bawa wato abin nan a attention ɗinka domin a ga cewa an samu faraga cikin waɗannan matsalolin da suka addabi ƙasar Najeriya? Kafin mu je maganar tsaro, ɗan ba mu bayanin me za ka fara tunkara.
Da muka zauna muna wannan binciken na shekara 5 da wata 8.
Na'am.
Duk abin da ka ƙirƙiro za ka yi, duk hikimanka, duk basirarka, duk hankalinka. Babu, ban san me zan ce institution ba, ko wata majami'a ko institution da ya ɓace ma a Hausa.
Ma'aikata ko kuma wani.
Babu guda ɗaya da take a tsaye a Najeriya. To duk ƙasar da kaga ba institution ɗin da take aiki, ƙasa ta gama gurɓata. Daga nan ka ajiye komai a gefe. Idan duk basirar da Allah ya baka da hikima da duk 'yan ƙasa da ka tara wanda kana ganin su za su iya taimaka maka ku yi abu daidai, suna da kishi, suna da rashin tsoro, suna da ƙarfin zuciya cewa za mu iya gyara ƙasar, ba zai taɓa faruwa ba sai da kuɗin da za a gyara. Sai muka zauna muka duba Najeriya ta hanyar yaya za a yi mu samu kuɗi cikin gaggawa fiye da tunanin mutum. To shi yasa muka duba, manta da mai, wace ce Najeriya, mai Allah ya yi. To taimakon da Allah ya mana shine tun 1996 mu mun san waɗansu sirrin abin da ke ɓoye a Najeriya. Manya-manyan wanda sun yi mulkin a da, a yanzu suna ta kira na suna tambaya ta, to ina kuke ɓoye wannan abin, ko aka yi kuka sani? Kishi ne ya sa mu muka sani. Ina prison ma akwai inda muke rubuta note in na zo kotu, ana zuwa muna ta tara data bank namu. Banda wannan shekara 5 da wata 8 sai muka gano a kasuwar duniya ta ma'adanai, daga albarkar da Allah ya ba mu, sai muka ɗauki abu guda biyar daga cikin 660 da 'yan kai na duwatsu, albarkatu wanda kasuwar duniya take alfahari da su, wanda aka yi ta samu masifa muna kashe kanmu, wanda aka yi ta haddasa wa Najeriya fitina, tamkar yadda aka yi wa Congo, ake yi wa Congo, ake yi wa Congo DR, da irin wanda aka yi wa Afghanistan, da abin da ya faru a Mali da sauransu. Picture bai nuna.
Ɗan ka daɗe, muna ganin ka sarai.
Muna ganin ka mu.
Is that okay?
Eh, muna ganin ka sarai, ranka daɗe, kuma muna jin ka.
Ba komai, picture ya tafi.
A'a, muna ganin hoton ma, wato yana
Eh, amma network ɗin yana ɗan rawa.
Yanzu ne ya tafi.
Sai abin da suka ce, sai abin da suka yi, sun yaudari iyayenmu. Abu da baya, abin da muka binciko yana da nauyi ko suna da nauyi sosai. Sai muka gwada kasuwar duniya. Daga baya sai muka gano 'yan kaɗan abu guda bakwai, sorry, abu guda biyar daga kawai ma'adanan da muke da su a cikin 360 da 'yan kai. Sai muka gano wannan guda biyar ɗin fa, in za mu riƙa ɗaukan tan 10,000 na kowanne, 10,000 tons na kowanne, wanda yake daidai yake da ƙasa a idon yadda ake cutar mu. Muka haɗa baki da kasuwar duniya, muka signing agreement, za mu riƙa samun dala 74 a kowanne wata. In ka haɗa 74 sau 12, zai baka biliyon 888 na dala. Sai kuma muka ce to, in ma yi za mu yi, akwai waɗansu abubuwan da muka sani ba ma so kowa ya sani. In wannan da za mu ɗauka fa, har muka yi contract da waɗannan 'yan kasuwan, sai muka ce wannan za mu ɗauka shi ma wanda ba ma so a sani, muna ɓoye shi ko muna ɓoye su, don guda huɗu ne su waɗannan. Sai muka ga cewa in muka haɗa da wannan, za mu iya yin triliyon 2.71 na dola. Kaga kamar mafarki ne, ban ce naira ba.
Ko shi Californium da kake ka taɓa faɗa a wata hira da kai, akwai wani Californium da ka taɓa faɗa.
California ma, na gode da ka tambaye ni. Ka san da ake tambaya ta California. Na so na faɗa musu cewa da me aka yi California. 1976 Gaddafi yana neman uranium don ya albarkaci nuclear system, don ya samu wutar lantarki ma Libya. Saboda bai san
Internet ɗin ya abin nan ya samu tangarɗa.
Yakan Amma baya daɗewa.
Yana da ɗan matsala.
Wutar lantarki mai tsada wa Europe shine
Ranka ya daɗe, ba a ji, masu kallo da sauraro ba su ji abin da ka faɗa ba, kamar an samu tangarɗar
Na Gaddafi.
Abin nan network. Sai ka ɗan dawo baya kan batun Gaddafi.
koma.
Na'am, eh, lokacin Gaddafi ka ce, abin nan, lokacin da yake ƙoƙarin
Na ce 1900 za ka 1975 tukuna. Tun dai da Janar Abacha ya hau mulki ne ke tsiriya tsakanin shi yawa da yawa suka taso. To Gaddafi a wannan lokacin ƙasar shi tana sanction na United Nations. Ba ka ɗaukan jirgi ka je Syria, sai na je Tunisia. Sai in tafi daga Tunisia wani state ana kiran shi Jaba. Awa 5 zuwa Tripoli haka nake yi. Daga nan na zo Jaba, sannan shigo jirgin dawo Abuja, duka awa 9 ne zuwa, awa 9 dawowa. Akwai abubuwan da suka taso sosai, yana son ya samu nuclear. Sai aka gano akwai uranium a Niger. Da mai Gaddafi amfani, wani kamfani ne a Germany ya haɗa kai da su, suka yi amfani da private satellite aka biya, sai gano uranium da ke can ya yi yawan da ba ya fi ƙarfin hankalin mutum wanda ke Niger. Ba ma ya tsaya a Niger ba, har Najeriya ya shigo. A Najeriya akwai wani state a nan ne ta shiga state ɗin, ba zan faɗi state ɗin yanzu ba. Wanda uranium da ke wannan state ɗin ya ishe mu makamashi nan da shekara 500, ka ce ni na ce. Na san wannan tun 1976, ai da 96.
To amma ranka ya daɗe, me yasa ba za ka faɗa ba dan a ji a amfane shi?
Ƙasar ku tana da miyagu na cikin gida da na waje. Ka bari in Allah ya ba mu mulkin, zaka ga me nake nufi. Mulkin da in kowa, duk wanda Allah ya bashi mulki, kun ga kun yi tambayoyi da yawa.
Suna da ma'ana, ku bari in na sauka minti 2, in na sauka sai ku yi.
Na'am.
Daga nan sai wani abu ya taso kan gano wa'annan abubuwa ne suke gabashin Najeriya kusa da Nijar. To ta nan ne Allah ya buɗe ƙofa na sanin cewa arewa maso gabar ta fi kowane ɓangare a Afirka arziki. Wannan magana ka riƙe ta da kyau. Daga nan kuma aka gano Borno, Yobe, part of Bauchi, Gombe da part of Taraba. Arzikin da ke shimfiɗa a nan kaɗai ya ishe mutum, ba mutum da zai iya fahimta tukun. Wannan rare earth ko kuma rare stones duk biyun are different. Da shi ne aka ɗauka kaɗan aka yi California. Sata aka yi daga Borno bayan an haddasa muku Boko Haram. Da ƙarya aka ƙirƙiro, aka sa mines, aka hana mutanenku. Shi rare earth da rare stone ba ko ina ake samun shi a duniya ba. Ƙanƙani da aka samu a history Angola, kafin ma a gano cewa akwai diamond barjak, rare stone ne aka gani ta satellite. Shi yasa kaga su Savimbi, su waye rebels nan, su ne Boko Haram ɗinsu a wancan lokacin. Ana biyan su su kashe mutane, su sa mines, manoma suna taka su mutu. Shi yasa kaga yawancin mutanen Angola ba kafa, sai dai yaran zamani da suke tawa yanzu su ne masu lafiya, duk saboda ɗaukar rare stone. Da shi ne aka haɗa aka yi California, saboda a wancan university ne aka yi wannan makamashin. Amma abin da ke Najeriya ya ninka abin da Allah ya ba Angola. Ninkin ba ninkin, kuma ba ma ya fi ƙarfin tunanin mutum. Sannan mu da wannan.
Wato waɗannan tattalin wannan ma'adanan na ƙasa da su za ka fara amfani kenan wajen ciyar da
Eh, kawai abin da na so na gaya muku ɗan ƙanƙani ne. Ni mun riga mun gama maganganu da kasuwan duniya, wanda suka reni Najeriya ba sa so su ji, ba sa so su gani, suna gani ba ɗan Najeriya da ya isa, kuma manyan wanda suka gabata da yanda aka yaudare su, aka cuce su, aka sayar musu da shawarwari gurɓatattu marasa kyau, da wanda ɗansu daga cikin manyanmu ba su zauna sun yi zurfin tunani ba, cewa dan ka ce min yau wannan shayin, wannan ganyen shayin ya fi kowanne a duniya, saboda haka ka manta da komai a duniya. Sauran ƙasashen duniya suna shan wani shayi wanda ke ba su lafiya, amma wanda ka bani shayin nan daidai yake da ita da gawayi, amma saboda kai kace dan kai kare ni Najeriya na tsaya nan, ai mu a wurin mu cin zali ne, wanda duk abin da ka bani nan ɓangaren, ba yanda zai yi aiki da shi sai na ga ɗaya ɓangaren, kuma bayan da zan yi aiki da shi hakan duk da na ga ɓangare biyu sai na ga me ya haifar wa waɗansu ƙasashe a duniya. Haka ake mulki, a jefa gefe da gefe, a jefa sama da ƙasa, sannan a gwada a wani guri, in ya yi daidai shi kenan. Amma ka san Najeriya, duk abin da ka kirkiro, in baka kirkiro dokar da za ta kare abin nan ka aikata shi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba a Najeriya. Duk wanda ya ce maka zai faɗa a baka haka, aini zan muku kaza, zan muku kaza, bai san yadda ake yi ba. In ka kirkiro abu policy, kar ka yarda ka sake ta sai ka kirkiro abin da zai kare policy nan da idar da ita akan doka. In ba haka ba shirme kai a Najeriya fa, saboda gurɓata da Najeriya ta yi, shi yasa ba institution ɗaya da take tsaye yau. Kuma gurɓatattun waɗansu manyan mutane aikinsu kenan a kashe duk institution na Najeriya. Sun fi ƙarfin doka, sun fi ƙarfin 'yan sanda, sun fi ƙarfin prison, sun fi ƙarfin justice, saboda kuɗin da suke da shi da satar da suka yi. Waɗansu ko a mafarki aka ce ai an kama su, ɗan Najeriya ce kai har za a iya kamawa ne? To waye fi ƙarfin doka a ƙasa? To mu muna so a dawo da martabar Najeriya bisa ga tsari na doka na cewa ba wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma don Allah ya baka shugabanci, kar ka ce kafi kowa. Dama ce Allah ya baka ka zo ka yi aikin lebura bisa amana da tausaya wa ƙasa da shimfiɗawa wa ƙasa haturba da za ta bi shekaru da shekaru masu zuwa, ba zuwa ka saci kuɗi ba, ba yaudara ba, ba cin zalin wani ba, ba ramako ba, ba wani abu wanda na gina kai kanka ba. In kai kai da kyau, Allah zai rama maka. In mutanen ƙasar ma ba su fahimce ka ba, Ba su zo sun ce maka na gode ba, ka ƙyale su. Mun
Haka, ranka daɗe, ka dawo yanzu. Ranka daɗe, yanzu za mu je ga Nasiru Salisu Zango don ya yi tambayarsa ta farko. Edita, an muka dawo sai ka yi tambayar ka ta biyu game da maganar tsaron. Ranka daɗe, ban san ko kana jin mu ba. Ranka daɗe, ana jin mu?
Ina ga ko
Ina ga kamar ya ɗan samu matsalar network.
Eh, ya ɗan samu tsaiko. Eh.
Kaman ya makale.
Ina jin ku amma ba na ganin ku ko kaɗan.
Yawwa, ranka daɗe, yanzu kana jin mu? Yawwa, mu yanzu muna jin ka, muna ganin ka.
Ba ka ganin
Ya yi maganganu masu
Ina ganin ku, ina jin ku yanzu.
Yawwa, to ranka daɗe, za mu je ga Nasiru Salisu Zango domin ya yi tambayarsa ta farko. Wani abu da na so in tambaya a gurguje, ranka daɗe, ka ce aka kirkiro mana Boko Haram. Wa ya kirkiro Boko Haram ne?
Ƙasashen da suka zo suka saci duwatsun Rare Stone da Rare Earth.
Waɗanne ƙasashe ne waɗannan, ranka daɗe?
A zan gaya maka nan gaba, ka bari, dan mu za ba magana wasa ba ne wannan. Magana ne na canja al'amuran ƙasar ka shekaru ɗaru ɗaru da za su zo. Ba za mu yi wasa da shi ba, za ka ce na gaya maka. Takardun da muke da shi da za ka gani, daga takardar tsire har takarda mai amfani, mu store store muke da shi mun ajiye, kuma suna da amana, mun bar su haka saboda ba wasa mu muka yi ba, kuma ba wasa
To bari mu je ga Nasiru Salisu Zango. Nasiru, bismillah.
Na'am.
To a Mejo Hamza Al-Mustapha, kowa yana jin yawancin maganganun ka tun lokacin da ka fito kai magana a batun da ya shafi Oputa panel da hujjoji da karkawa kan waɗansu yanayi da Najeriya take ciki. Da yawan mutane sun gamsu cewa idan da za a same ka ka zama shugaban ƙasa, wataƙila matsalolin Najeriya da yawa da sun ragu, wataƙila suna la'akari da sanin da ake ganin kamar kayi wa Najeriya. To amma idan ana magana ta gaskiya, za ka ga cewa a yanzu a Najeriya idan ba a wasu jam'iyyu ka fito ba, to samun nasara abu ne wanda a idan mutane ake ganin sa mai wahala ne. Shine wasu muke ganin cewa me zai hana ka haɗa kai da waɗansu mutanen ku fito a jam'iyyun da ake ganin za a iya ci wataƙila domin cimma nasarorin abubuwan da kake da shi. Tunda yawancin maganganun za ga akwai hujjoji da yawa, akwai abubuwa da za a yi dogaro da su. To amma kuma idan aka kalli irin jam'iyyun da ake tsayawa din, sai kaga kamar su 'yan Najeriya waɗanda suke zaɓen har yanzu kansu bai waye da zaɓen mutum a cikin irin waɗannan sababbin jam'iyyu ba. Shin kana tanadin wani lokaci ne na gaba, ko kuma a yanzu ka yi lissafi kaga cewa zaka iya ci, mutanen Najeriya za su dogara da hujjojinka su zaɓe ka a wannan jam'iyya? To ina jin
Na gode da wannan tambaya. Na farko, manyan jam'iyyoyin nan duka sun gayyace ni, kuma na ƙi. Aƙida ta ta jam'iyyar da na shiga daidai suke. Na biyu, azabar da Najeriya take a ciki yanzu ya ishe kowane ɗan Najeriya hankali. Da kansu mutane suke maganar cewa mutum muke yi, ba siyasa ba jam'iyya ake yi ba. Yaudara da cuta da ƙarya ya isa haka. Azaba da kowane ɗan Najeriya yake ji yake gani, da masu shi da marasa shi, ya ishe mu. Ganin cewa ga yanda Najeriya take, mu kuma mun san abin da muka yi muka fito da. In Allah mu ya bawa, falillahi alhamdu. In Allah bai bamu ba, aikin da muka yi sai muka ga wanda kowaye ya samu yana da nutsuwa da kishin Najeriya da tsoron Allah da ƙarfin ya ayyana, kuma za su iya ayyana abin da muka fito da shi su yi da son Najeriya da tausayin talaka, za mu iya ba su wasu daga cikin abin da muke da, wasu daga shi, don mulkin nan Allah ke bayarwa, kuma ba wanda ya isa ya ce shi kaɗai ya isa ya kwata. Kuma ko da sun yanda suka saba su murda zaɓen, mu mun san wa shekara 4 ne. Amma a binciken da muka yi, ba kuɗin da zai ce daga kuɗin muka yi, don akwai abin da muka yi na kasada. Yanzu misali, waɗannan abubuwan da na gaya maka, ka je yanzu ku kira Ministry of Solid Mineral Resources. Abin da nake gaya maka na ban sani ba, ni suna mun tambaya, ai ba zan yi ba. Mu mun tashi mun karaɗe ƙasashen duniya, saboda abin da suka sani jiya na analog ne da aka yi documenting. Ƙasashen duniyan da muka bi suna amfani da tauraron ɗan adam da kimiyya da sanin menene a ƙarƙashin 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 ƙasa.
Mu me yasa muka yi haka? Nawa muka kashe? Suwa suka taimake mu? Ya aka yi su billions ake ba su as budget? Ina kishin a haka? Mu waye ba mu kobo? Idan mutane ba su san cewa ƙasar nan fa ta kai lokacin da kowa sai ya fito yanzu ya ba da nashi gudunmawar mu fita daga abin da muke ciki ba. Abin da ake shirya wa Najeriya, musamman arewa maso yamma da yake tafe, abin tsoron yana da yawa fa. Mun gaya wanda suka shugabanci Najeriya, mun gaya waɗansu manya kan cewa abin da ke tafe yawancin ku ba za ku samu damar da zuciyar da za ku iya zama a nan ba. Kuma ku kuka haddasa. Yau sojan ku ya riga ya gurɓata saboda kun haɗa su da 'yan sanda shekara 23 kuna faɗan Boko Haram, Boko Haram. Abin kunyan ya
Haka Buhari ya zo shi ma fa yana cewa a matsayin shi na janar na soja. Abin nan kaga in a matsayin mataki ne, kaga shi har ya kai janar, kai kuma kana da matakin mejo.
Janar Buhari ina ganin, tsaya ka ji, na yi aiki da shi yana shugaban ƙasa a Dodan Barracks. Ni na yi aiki da shi ina lieutenant. Lokacin da aka kama shi a hannunmu yake, ni Mustapha nan. Lokacin da duniya ta ƙi shi ta yarda shi, Allah ya bashi PTF, Allah ya bani basiran ƙirƙiro PTF, Allah kuma ya amfani da shi da ni wajen sama masa ya riƙe PTF. Na san shi. Ni a yau in Allah ya bani dama, na ɗauki Kur'ani na rantsuwa. Misali, kai da kake tambaya ta, ni da kai 'yan biyu ne, sai ka ce a'a, wallahi.
Wato abin nan intanet yana ɗan ba da matsala yau ina ga.
Zan yi.
Sai ka ɗauko gangara, ka ɗauko tambaya, abin nan bayanai masu muhimmanci.
Ka san karɓan mulki.
Wayyo.
In ci gaba.
Ranka daɗe, yanzu ka ba sai dai ka dawo daga farko daga fara ansa tambayar. Yanzu
Daga fara ina ga ko restarting internet ɗinka za ka yi wataƙil, ko in muka yi dace sai quality wataƙil ya abin nan, ko kashe internet ɗin za a kunna sai ka sake shigowa. Saboda yana ɗaukewa.
Nawa ne za mu yi restarting?
Eh,
ina ga maimakon Bari mu ci gaba tun da ya fara
kashe namu mu kunna.
yanzu. Ina ga a ɗan
tsayawa sai a yi restarting. Ranka daɗe, kana jin mu?
Ina ji sosai, ina kallon ku, ina jin ku sosai.
Yawwa, to tun da dai yana yi yanzu mu ci gaba, amma in ya ƙara tsayawa to sai a yi restarting. Ranka daɗe, ka fara ansa tambayar da editor Jafar Jafar ya yi ma akan Buhari ma ya yi irin waɗannan maganganun, amma aka zo tsaron ya kuma lalacewa a ƙarƙashin shi. Ka fara ba da ansa, ba mu ji me kace ba.
Na ce maka na san shi, ga kuma irin abubuwa tsakaninmu. Allah ya ba shi PTF, ni kuma na tafi prison. Allah ya dawo da mu yanzu. Ni kowa da ina shi salon, kowa da nashi tunani. Duk na ji abin da ya ce yana campaign, na sani.
Na'am.
Abin da ni na sani, abin da zan ya bambanta da abin da ya gani ya sani. Don misali, da ni ne shi a yau, wajen rabin duk gwamnatin nan yanzu da ba sa nan.
Na'am.
Kuma shegantaka ɗaya ni ban ɗauka. Ba zan ɗauka ba, ba za a ɗauka ba, na san ya faɗi haka. Amma yanda kowa halin shi yake a da, da halin shi yake a yanzu, ku da kanku za ku yi assessing kowa da kowa. In maganar a taka ni ne, a dake ni, a mare ni, a cuce ni, ni ba damuwa ni a yi min. Amma an ka cuci Najeriya har na gane, ba ruwana da girman mutum, ba ruwana da ko shi ne shi ko kakan Fir'auna ne, mu za mu yaƙe shi. Kuma dole ba shi kake yaƙa ba, ƙasar kake karewa, mutuncin ƙasar kake karewa. Abin da girman ƙasar da Allah ya kake karewa. Bautawa ƙasarka akan sa ta a turba mai kyau da kanta yana daga cikin bauta. Saboda haka tsakaninmu da Allah ne.
Ranka daɗe, kana Buhari bai yi waɗannan abubuwan ba kenan?
Abin da yake faruwa a wannan gwamnatin, tun farkon gwamnatin mu Abin da muka yi na rubuce-rubuce na tallafa shugaban ƙasa da sa gwamnati a hanya, inda ka sani za ka ji tsoro.
Na'am.
Mun taɓa taruwa a gidana wata 6, in bai ce wata 6 bai cika ba, bai fi a ce kwana 4, 5 haka ba. Muka gama waɗansu abubuwa akan abubuwa manya-manya wanda yake kowane shugaban ƙasa wannan abin da yake yana hannunsa. Muka zo muka sake yin yarje hikima da yadda za a ba wa shugaba a ce wa'annan abu ka bi su a aikatar da wa'annan. Ai kaga ba a yi ba, saboda wanda suke tare da shi daga sun ga takardun sun bata. Dan kai in ba su batar ba, ka hana su cin kasuwa. Domin ku a ce wanda ke tare da kai suna cutar ƙasa da sunanka, baka da makiya irin wa'annan. Saboda haka aƙidar mu daban, tunaninmu daban, salonmu daban, fahimtar menene mulki, menene amanar riƙon gwamnati, ni a wuri na fa daban. Kowane mutum da Allah ya shi. A da mu mun nuna an yayi. Da muke namu muke tafe, kaga wani ya zo ya ci fi ƙarfin dokar Najeriya. Gwamnatin soja ma fa kenan. Kaga wani babban soja da zai ce shi ya fi ƙarfi, ko wani wanda zai ce ni nan na fi ƙarfin hukunci da hukuma ta Najeriya, ka taba ji?
Ranka ya daɗe, ga ka tsohon soja, shi ma Buhari ga shi tsohon soja. 'Yan Najeriya ba ka tunanin za su ce an gwada tun da an gwada tsohon soja?
Buhari tsohon soja ne, shi babana ne. Amma ni ba tsohon soja ba ne.
To, haka ne.
Har yanzu kai soja ne?
Ya kaji, wanda ya murabus kuke kira tsohon soja ko?
Na'am.
Eh.
Da na fito, wanda suka yaƙe ni suka ji tsoron kar na ci gaba da soja, sai suka yi hikima, suka yi hikima, suka rubuta takarda suka ajiye. Uffan har yanzu ban ce musu ba, saboda akwai takarda da sai Supreme Court ta rubuta a kawo Army Council, sannan za ka ce na bar soja. Shi yasa duk abin da aka kira ni, uffan ban cewa kowa. Gani suke ban san doka ba, ban san ƙa'idoji na a sojance ba, a ɗan ƙasa ba, ban san irin zalunta ta da aka yi ba, banda na shekara 15. Duk na tara su haka na ajiye, lokaci nake jira.
Na'am. To ranka daɗe, bari mu je ga Barista Abba Hikima domin ya yi tambayarsa ta farko. Barista, bismillah.
To, madalla. Ranka daɗe, tambaya ta ni kusan misali a matsayinka na duk da ka ce ba tsohon soja ba ne ba kai, ka yi aiki na kusa-kusa da manya-manyan shugabannin Najeriya a mulkin soja. Musamman gashi ma ka ƙara mana da Buhari, da ni a iya sani na ba mamaki na san ka aiki da Babangida da kuma Abacha misali. Saboda haka za a ce kenan.
Ban yi aiki da Babangida direct ba.
Ok, to masha Allah. To amma dai kai aiki kusa-kusa da marigayi Abacha, kuma za a iya cewa ka san ciki da wajen wannan ƙasa, duba da role ɗin da ka dinga playing a lokacin nan. Kusan gashi ma yanzu kake gaya mana cewa kai ka raba wannan, ko kuma da kwakwalwarka aka yi amfani gurin ƙirƙiro PTF da kuma abubuwan da suka shafi wannan region ɗin guda shida misali. Me za ka iya cewa misali kamar comparison, kamar in aka gwada mulkin soja ƙarƙashin mulkin Najeriya ƙarƙashin mulkin soja da kuma dimokuraɗiyya? Wasu na ganin kamar dimokuraɗiyya ma gabaki ɗaya bata dace da Najeriya ba, wasu kuma suna ganin cewa a ita ce abin da ya kamata. Tunda kai kaga jiya kaga yau misali, wani irin tsarin mulki kake ganin ya kamata a ce an cigaba da shi a ciki? Dimokuraɗiyya ce ko kuma na sojan? Kuma dimokuraɗiyya ce, kana ganin wannan presidential system ɗin da ake yi mai kyau ne, ko kuma akwai buƙata a canja ya koma wani abu daban dai?
Na gode ƙwarai da wannan tambayar. Demokradiyya ce za a yi, amma demokradiyya da bata shafi tarihinku ba, al'adunku ba, zamantakewanku ba, gurɓatacciyar demokradiyya ce. Zan baka ansa in a small note a taƙaice.
Na'am.
1978 sai aka ce aka kafa kwamiti, suka je suka ce ai na America shi ya fi. Da American ta zo 1977, bayan sun ce a yi Festac aka yi, suka ba ku shawara ku yi transition, aka kafa kwamiti. Tun daga sannan aka yi da cewa presidential system za a yi. Dan su zo suna taimakon waɗansu a cikinsu akwai wani azzalumin munafiki. Lokaci zai yi za ku ji da ina neman wannan mai tunkara ido da ido da shi. Daga nan aka ce ku je America ku yi kwaikwayo presidential system. Aka je team nan suka ɗauko inda aka ga America a cire a sa Najeriya kaza kaza. Kana kuka zo aka fara 1979, aka ba Shagari Gurɓataccen abu wanda bai daidai da al'adunmu ba, da zamantakewarmu ba, da tarihinmu ba. Presidential system na America ya fi kowane tsada. Menene dalili? Saboda America da girman da ta yi na daga lokacin da suke jihohi 13 suka zo suka zama 52 ko da uku ne?
Da biyu, na'am.
To daga wani lokacin da yaƙe-yaƙen da aka yi, dalilan da zai sa a riƙe su su zauna su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, saboda abin da suke gani su samu daga duniya da wannan tsarin nasu na foreign policy, shi yasa su suka ɗau presidential system. Ya fi tsada, ya fi ɓata abu, ya fi ɓata lokaci, ya fi ƙirƙiro hanyar sata. Kuma saboda magana America a zaune take akan wani abu da ake kira immigration system. Duk immigrant su ne suka taru tun tana jihohi 13, aka buɗe wa duniya makafa ta shigo, aka yaƙi 'yan ƙasa. Original 'yan ƙasa su ne Red Indians. Wannan duk wanda suka zo daga ko'ina daga duniya suka zo suka haɗa kansu suka yaƙi 'yan ƙasa. Saboda haka doka ce na system na demokradiyya da ke kare baƙi akan 'yan ƙasa. Sai kuka ɗauko wannan abu, ina zuwa, kuka ɗauko wannan kwamatalar kuka kawo kuka ɗauka don America tana so, don ku nuna America ai mu abokanan ku ne fa. A Najeriya an zan tambaye ka, wane ne ɗan ƙasa, wane ne baƙo? Wannan irin doka ce mai girmama baƙi da ku kuka ɗauko irin wannan system? Ba zai yi ba. Mu a namu kuma a ƙarƙashin ƙasa muna tuntuɓar mutane. Akwai abin da za ku gani za mu kafa, ko muna gwamnati ko ba ma gwamnati, wannan abin zai tashi zai kara da Afirka muna kai, bai kamata na faɗa ba. Amma wannan kowace ƙasa sai dai ta ɗora demokradiyyarta kan al'adunta, tarihinta, zamantakewanta. In aka ɗora demokradiyya haka za ta zauna. Amma duk inda ka je ka ga bature ya yi nasa ya ɗauko ya zo, cutar ku yake. Kuma ga misali na ɗaya tak akan dubunnai ma ɗaya tak. Wacce ƙasa ce ta fi kusanci ga Ingila a duk duniya? Amerika. Ingila nan ita tare na Amerika nan. Menene ya sa Ingila take parliamentary system, America take yin presidential system? Me yasa suka kasa haɗuwa su iri abu guda? Matsalolin da America ta samu shi ya haifa presidential system. Tarbiyya da tunani a 1213 shine United Kingdom ta yi tunanin zama da take da ita da local government nata da parliamentary system nasu.
To ranka daɗe, wani tsari ne ya dace da Najeriya?
Zama za a yi ku gane akwai abin da ake kira direction for restructuring. Shi yasa za ka ga professor kaza ya ce kaza ya ce kaza, restructuring agitators nan ba su zauna sun karanci sun fahimci abin ba. In aka ce maka restructuring, ba ana magana agitation ba ne na raba ƙasa ba, haka ba ne. Ya sunan direction na Najeriya shine restructuring. 2015 shine Ingila ta fara ma duniya. Ga yanda za su yi a matsayin su su ɗora kansu su ne zakunan duniya. Su yaƙi ko ina, su kwaso ko ina, su gina kansu, su mai da su a ƙarƙashinsu. Naka nasu ne, nasu nasu ne. Wannan zambar shine suka zo suka mamaye duniya, kan duniya bai waye ba. Faranshi ta ce za mu shiga cikinsu, mu yi amfani da kayansu, mu sato na sata, amma mu riƙa cinye nasu da nasu a gidansu.
To, ranka daɗe, bari mu je tambaya ta gaba.
Amerika ta ce mu buɗe bodan mu, kowa ya zo mu yaƙi wa'annan don mu riƙe wannan ƙasar. China
Na so ya ansa mana cewa in ya zama shugaban ƙasa, wanne irin mulki zai restructuring din ne ko kuma zai bashi a haka?
Ai shi nake gaya maka. In baka fahimci duka wa'annan around the world ba, baka fahimci kanka ba, to me za ka yi? Mu muna da namu. Saboda haka wannan salon demokradiyya na Najeriya shirme ne, gurɓatacce ne, muna dai yi, muna kashe kuɗi, muna wahala. Yanzu yau misali ka ce, ok, Allah ya baka mulki, kai da kake tambaya ta misali. Sai ka kafa a large committee, kowa ya zo ya gani, open dalla-dalla. Sai ka rufe idonka daga 1999 zuwa yau kawai, sai ka ce ka ɗauki shekara guda ɗaya tak A cikin daga 1999 zuwa yau. Shikenan, za mu binciki wannan da salon mulkin da zamba da cuta da kuɗin da aka kashe da wanda suka kashe da ƙarya da aka yi da ƙazafi na ɗaukan kayan mutane da yaudarar 'yan Najeriya da mai da kowa wawaye. Akwai wanda ba za su iya zama a Najeriya ba, ba zai yiwu ba. Saboda haka ƙarya da ƙarya da cuta ba shi ba ne ɗoran demokaradiyya a ƙasa.
Na'am. To ranka daɗe, tambaya ta ita ce, wato ka fara ɗan taɓa maganar arewacin Najeriya, wanda kusan duk lalacewar Najeriya, arewa kuma ta mafi ko ina lalacewa a Najeriya wajen rashin ilimi, wajen rashin tsaro, wajen talauci da sauransu. Idan da Allah zai baka shugaban ƙasa, wane tsari na musamman za ka yi wa arewacin Najeriya domin mu ma mu zo mu kamo sauran gurare na duniya da suka ci gaba?
Na'am. Tambayar bata cika ba.
Na'am, na ce da Allah zai baka shugaban ƙasa, wane tsari na musamman za ka yi wa arewacin Najeriya domin mu ma mu haɓaka wajen tattalin arziki da ilimi da ci gaba, wato kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke wanda suka ci gaba?
Ɗaya daga cikin dalilan mai da Najeriya ɓangare-ɓangare guda shida, wannan yana daga cikinsa. Ba wai kawai an ɗau biro ba ne an zana nan jihohi shida shida, bakwai, shida, biyar, nan haka aka haɗa. Ba haka ba ne, ya fi ƙarfin wannan tunanin. Kowane ɓangare na Najeriya yana da nasa tarihi, yana da dalilan mai da shi su zama wannan shida ake kiransu geopolitical zone. Babban tunani ne, ya ɗauke mu lokaci mai yawa muka gama. Kuma tun 1990 da aka yi Okaku muke da wannan tsarin a zo a yi wannan, bai faru ba sai da Janar Abacha ya mulki. Kowanne abu ka ɗauko na gyaran Najeriya, ko daga noma har fertilizer, da yadda ake muku taki da mixture na fertilizer, kowane zone irin shi daban ne. Amma kaga yau taki iri ɗaya ake wa arewa, shi ake wa kudu. Wanda ko duk ƙasar da ta zauna tana haka, masifar da China take ciki na cewa nan da shekara 20 China fa ba za ta zama daidai ba fa, duk zai ƙasa zai kwashe, sai dai su gudu wata ƙasa. Shi yasa kaga suna yaɗuwa a duniya, inda suka samu gonannaki suna kashe kuɗi, saboda gaba ne, 20 years to come. Akwai abin da ake kira da turanci, ku fassara mu, soil chemicalization. Su kuma turawa munafukai da suka shirya mana wannan kan shirin taki suna kira abin SCAS. Wani formula ne a ɓoye, manyanmu ba su fahimta ba, ba sani ba. Duk takin da ake kashe soil namu yake yi, kuma da gangan ake yi. One single fertilizer for a country, wannan wata magana ce daban, bana shiga jirginta sai nan gaba. Amma kaga a ina kuke siyo takin ku? Suwa suke muku taki a ƙasa a Najeriya aka ba su? Ina ruwansu da wani north east, north west, south east? Kawai abu ne guda ɗaya ake baku, ku biya kuɗi ku sa ɗan abincin ya fito, salamu alaikum. In ma wanda ake sa chemical ne yake kawo cancer, they don't care. Ita arewa wannan da kake gani, na ce maka north east, south east, South South da Bakasi, duk da gangan muka yi wannan, kuma sai an fahimta. In wannan ne kadai Janar Abacha ya yi, Allah ya ɗauransa, ladan da zai samu akan wannan kawai, illallah. Kuma za ka ce na gaya maka nan gaba, da za mu zauna a kan tsaro kawai, mu duba zones ɗin nan gaba ɗaya, kowanne mu bi shi da yanda formulan da muka ɗauka masa, don muna la'akari da su wane ne a ɗaya ɓangaren na Najeriya, makwabtanmu kenan, dukkan renon Faranshi ne. Ai da dalilin raba shida da haka Najeriya take, dalilinmu yana da yawa. Kowane abu ka ɗauko, ko na mulki ne, ko na kariyar ƙasar ne, ko na noman ne, ko diplomasiya ne, ko aikin law ne. Yanzu misali na baku wannan aikin, a irin aikin ku yanzu na sanin menene aikin jarida, za ka ga kowane zone da irin basira da hikimar da Allah ya bashi. Ni soja ne misali, duk ɗan North East, course na tracker da ranger shi gani yake ba komai bane, saboda al'adunmu ne na nan, guje-guje da hawa dutse, doguwar tafiya da dauriya. Duk ɗan North East, ko kai waye, kana makaranta, da rana da sanyi da busasshen makogaro da.
Rashin ruwa na mai kaza kaza da gurɓata abu, duk North East tracker ne. America na kashe billions of dollars su samu soja trackers. North Central, Allah ya yi su manoma ne kuma masu preserve abinci. North West na ɗauka abu ɗaya ɗaya ne fata. North West naturally su desert warfare ne, halin su ɗaya ne da na raƙumi, da dauriya, dogon kiwo da kuma samun abin da za a samu. Shi yasa za ga ko a haka ma yanzu za ga yawancin abin da ya shafi inda na soja ne fa, raƙumi ne alama inda North West ne.
Yes. Ina ga ko ya maƙale?
Eh, ya sake ɗan maƙalewa.
Ina internet ɗin ina ga ya ɗan samu matsala.
Na'am.
Kudu gidan.
Yau.
Na'am, ranka daɗe, ka dawo yanzu, muna jin ka kuma muna ganin ka.
Soja kuma a yanzu na ji murya ku amma ba ku gani na. Soja kuma.
Na'am.
To ni ba to kun dawo kuma, salama.
Yawwa.
Sojan da babu propaganda wanda yake da shi ake kashe basira
Gaskiya yau network yana ba mu matsala kuma mun magana mai
na kafin kai faɗa da shi shine propaganda.
Haka.
An ka je South South, America tana kashe billions akan ta yi marine guda ɗaya, unit guda ɗaya na marine, a unit. In ka san kuɗin da ake kashewa, Allah ne kaɗai ya sani. Amma duk ɗan South South naturally he is marine saboda environment nashi da al'adunsu. Akwai kuma abin da ake kira special warfare and jungle warfare. Duk Inyamuri Allah ya halitta mushi wannan, yana da shi. Rashin fahimtar kuma art na jungle warfare lokacin da aka yi civil war, shi yasa har kaga yaƙin basasa ya daɗe. To Najeriya nan ka kasa ta kashi shida, shine soja gaba ɗaya. Allah ya baku wannan ƙasa haka. Haka an ka ɗau law, za ga kowane ɓangaren da abin da suka sani. Haka an ka ɗauki basira na ko gini, kowane ɓangare ka zauna kai wannan story ka ce ni na gaya ma. Yanzu ka ɗau law misali, commercial law, akwai ɓangaren da ya fi ƙarfi a commercial law, duk 'ya'yan wurin haka suke. Criminal law kamar na Yarba sun fi ƙarfi a nan da constitution law. Sharia law arewa ina ne, each zone za ga akwai inda suka fi ƙarfi. Haka media, ku duba, za ka ce na gaya maka. Kowane sana'a ta duniya ka ɗauka, ka duba shi geopolitical zone ɗin nan, za ka gani lalle akwai wani basira a nan. Haka kare ƙasar nan, haka diplomasiya.
To ranka daɗe, bari mu koma ga Edita Jafar Jafar domin ya yi tambayarsa ta gaba.
Ranka ya daɗe, wannan matsalolin da muke fama da su na harkar rashin tsaro a arewacin Najeriya da kudu maso gabashin Najeriya, wato South East. Idan Allah ya baka dama ka zama shugaban ƙasar Najeriya a zaɓen da ke gabanmu yanzu, ya za ka shawo kan matsalar Boko Haram da 'yan ta'adda na bandits da ke addabar a arewacin Najeriya, sannan kuma da 'yan tada ƙayar baya na IPOB da ke kudu maso gabashin Najeriya? Wanne dabaru za ka yi don ka shawo kan wannan matsaloli da ke addabar ƙasar nan?
Na farko, akwai abubuwan da sai sun tafi gadan-gadan kuma tare. Dan ɓata lokaci a manajin abu irin wannan ba hatsari ne, amma bari ka ji.
Na'am.
Na farko, mistake da kuka yi babba na cutar Najeriya, ƙasar ku, ku ba ku tsawatar ba, ba ku matsa wanda suke gwamnati su canja ba, shine daga 1999 har zuwa yau kun bar 'yan sanda da soja suna nan suna wani aikin cuɗayya na aiki tare. Kun kashe sojan, kun kashe police. Ba a barin soja da police aikin arki cikin ƙasa gwiwa da gwiwa tare har ya wuce wata 6, kun kar soja, sai kun sake reorientation. Dan shi soja kullum ƙoƙari yake yi in yana tare da police ya kwaikwayi police, saboda haka raguwa yake kullum. Shi kuma ɗan sanda psychologically kullum so yake ya kwaikwayi soja a tafi. Shi yana cin zalin talaka, wannan kuma yana nan ya kasa maganin abin da ya isa ya yi. Natural duk duniya tun second World War wannan ya nuna haka a matsalar cikin gida duk ƙasashen duniya.
Duk da aka yi da na Far Asia da na Europe da some countries a Americas, duka haka ne. Yau kun bari duk wannan ilimin ya zama ba komai. So mu namu soja za a janye. Police ko ka san da ake surgery. Structure da powers na police constitutionally sai a cire a basu, a cire investigation. Investigation na ƙasa wata jam'iyya ce daban, ba police ba ce za ta duba. Police sun suka yi shagantaka, su ma suna cikin investigation. Rashin investigation police ya sa ga shagantaka da yawa, duk police na ciki. Da serving da retired da sojan ma da custom da waye, duk shagantaka yana tare da alakar bawa police wuka da nama suke shagantaka har sun girma da shi. Wannan gefe. Yanayin tsaron ku da irin dukiya da Allah ya baku da yadda ƙasashen duniya suke kallon ku da gurɓatattu manya 'yan Najeriya masu sace dukiyanku, dole ko kuna so ko ba ku so sai kun yi National Guard. National Guard ɗin ma iri huɗu. Akwai technical National Guard na border da kuma masu aiki da satellite. Akwai National Guard na forestry. Akwai National Guard na ruwa. Akwai National Guard masu duba dutse da kuma amfani da satellite da kuma fada. Wannan hudun, ko kuna so ko ba kwa so, saboda gurɓata da yawan arzikin da Allah ya baku. Sannan sai kun yi National Coastal Guard, saboda Allah ya baku mai a ruwa, kwashe shi ake, sace shi ake. Ne Mustapha, na gaya maka, shegantakar satan mai a Najeriya ta fara 1977, shekara guda bayan an kashe Murtala. Wannan wata babban magana ce, badakala ne. Daga 1977 zuwa yau, outlet da ake sace muku man ku, gurɓa mai ake cewa badagwalan mai ake cewa ko crude, hanyoyi ne dubunnai.
Ɗanyen mai.
Kwanan nan Dan Channels ta gano cewa a wata 'yar matsala, 'yan hanya guda ɗaya an sata duk Najeriya, barayi barayi. Ai ba ku ga komai ba. Ina maka maganan tukunai, an da ɗan Najeriya, masu elite na Najeriya sun san yadda ake satan man Najeriya ta hanyoyin da ake sa, ai ba mai iya bacci ai. Amma daɗinta shine si ta sata. Sai ka dawo ka duba menene yawan gas a Najeriya: 3.716 trillion metric cubic tons shine gas da Allah ya baku a ƙarƙashin ƙasa a ɓoye. Ku ne next to Russia. Ba ku fa fara taɓa wannan ba fa. Saboda haka idan magana tsaro ne, Allah ba ku dukiya masu nauyi irin wannan, ba ku yi yanda za ku yi ku kare wa'annan abubuwan ba, ku tabbatar da doka a ƙasa ba, wasa kuke. Ƙasar da ba ta da abin da ya kai rabin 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 wannan a duniya, ƙanƙani abu suke da, suna da duka wannan, kuma gyara su suke a kullum. Dole sai ka kare, in ba haka ba abin da yake faruwa a Congo zai taho nan, abin da ya faru a Afghanistan zai taho nan, saboda magana ce ta sace dukiyar da Allah ya shimfiɗa ma bayinsa a ƙasa. Kuna da hankalin kare ta ku yi amfani da shi, ko kawai za ku zauna sai abin da wanda suka cuce ku a da suka zo suka ce ku yi shi za ku yi, kuna cutar kanku? Mu a wurinmu muna amfani da hankali da ilimi da tarihi da sanin inda duniya ta fuskanta. Duk abin da ya wuce wannan hudun munafurci ne, shigantaka ne, cuta ne.
Ranka daɗe, ka yi ta maganar sace kuɗin ƙasa da ake a kai ƙasashen waje, wanda gwamnatoci da suka zo tun daga 1999 zuwa yau, zargin da suke wa gwamnatin da kake ta buga ƙirji da ita cewa gwamnatin Abacha, cewa an yi ta satan kuɗin Najeriya ana fita da su ƙasashen waje, kuma har ma an yi ta dawo da waɗansu kuɗaɗen har ƙarƙashin wannan gwamnatin, cewa a lokacin Abacha aka ɗebi wannan kuɗaɗen.
Na farko na ji maganar Abacha, ya ka ji maganar Abacha in an shiga da ni Kirikiri, ko sati ban yi ba da shiga 1999 muna Ikoyi prison aka mai da ni Kirikiri, ko sati ba mi ba na ji wata kalma, Abacha loot. Wannan kalmar na ji ta bata min rai, dan ni ban san wannan ba. Amma akwai abin da na sani, shine da za a saka Najeriya takunkumi, ɗaya daga cikin dabarun da Gaddafi ya yi na hana takunkumi ya yi aiki. Ga takunkumi lokacin da Janar Abacha ya zo, shekarar Gaddafi 11 yana kan mulki. Amma Turawa daga Italy, daga Malta suna shiga jirgin ruwa su zo su yi siyayya A Libya don kaya ya fi arha, ƙasar da take da takunkumi, su siya su komar da shi. Ya ake Gaddafi yake yi wannan tsarin da wannan hikimomin? Ɗaya daga cikinsu aka tashi team, muka je muka koyo, muka zo kuma aka sanar. Janar Abacha ya tara manya a Najeriya, kudu da arewa, da masu masana'antu da sarakunoni a sunan shaida. Mutane suka yi yawa, aka je a Brigade of Guards, wani guri ana kiran shi Camp Bas, inda officers sun su yake saboda ya fi girma. Aka sa kujeru, aka zauna, aka yarjejeniya. Ministan Foreign Affairs Tom Ikimi shi aka kira ya yi bayani don meeting da suka je da irin sanctions da ake so a sa a Najeriya. Sai aka yi yarjejeniya, akwai wanda za a saka kuɗi a account ɗinsu, saboda ko da sanction an saka ma me ake cewa madafun gwamnati ko ministoci ko ministries wanda za su riƙa shigo da abu, su individuals ba a sa musu sanctions ba, za su iya ci gaba da kasuwancinsu, abubuwa suna shigowa, ba zai shafi azaba da Najeriya take ciki ba. Ɗaya daga abin da Libya ta yi ta fita daga nata masifin, wannan kam na sani. Amma a ce Abacha ya ɗau kuɗi ya sa, ni ban gani ba. Abacha ya yi tafiya da ya hau mulki da farko, na san ya je Pakistan, ya je India, ya je Saudi Arabia da wata ƙasa ɗaya. Farko tun ma yana hawa ko sati 2 ba a yi ba ya tafi. Tafiyar san kuma tana daga cikin shawarwarin waɗansu mu, saboda mun so mu yi canje-canjen physical security na cikin villa. Wannan kuma shawara ce irin tamu. Ni kuma na yi wannan abu. Kafin ya dawo, har ofishin shi akwai abin da mun canja shi da yana nan, fashe-fashen da muka yi, muka canja waɗansu abubuwa na tsaro ne a ciki, ba zai yi ba. Bayan baya nan Allah ya sa muka idar ya dawo. Tun bayan wannan ba inda Abacha ya je in banda African countries. Inda ya je ma ya fi nisa, inda ya je ya fi nisa nan shi ne South Africa. Sai dai ƙasashen West Africa, na sai ya je North Africa sau ɗaya. Shikenan. Shi yasa nake faɗa haka, nake cewa ko da akwai wani abu da ake cewa buɗe account amma ta hanyar waɗansu, shi ne Abacha ya yi misali. Ya sunan wa'annan waɗansu? In code ne bayar, ya sunan code ɗin? Daga ina kuɗin ya zo? Signature waye? Sai dai a ce kawai Abacha ne, ga Abacha loot an dawo da shi. Ok, waye lodging kuɗin? Yaya ne ake ajiye kuɗi a waje? Ko local banks nan akwai address, akwai source na kuɗi, akwai movement na kuɗi, akwai ranar lodgement na kuɗi. Ya suna ranar da aka sa, su waye suka sa, daga wani banki zuwa na wani banki, daga wace gwamnatin zuwa wani gwamnati, daga wani kamfani zuwa, that's all. Ko federal government aka nace da Allah ku faɗa mana, amma ni ku fara da ni. Ranar da kuka ji na saci kobo, banda albashin da kuke bani, da ni za ku fara. Na gaya shugabannin ƙasashe guda biyu ido da ido, ba wani shakka, kuma yana nan a bidiyo, an ɗauke ni a panel suna investigating ina, a ce na yi ku yau, na yi ku gobe, daga ƙarƙashin ƙasa ba ina ɗaure, amma za a ce kuma suna mu magana irin tambayoyi haka na kuɗin Abacha. Ai ku fara da ni. In kun taɓa ganin inda na saci kobo, in ba ku faɗa ba, Allah ya isa. Na yi wa shugaban ƙasa biyu, Allah ya isa, in ba su gaya duniya na yi sata ba. Shi yasa muke roƙon su, ku fito ku gaya duniya gaskiya me ya faru ne a da, tsakanin gaskiya da shari, ku gaya musu. Akwai munafurci a ƙasar ku. Allah ya bar mu tare da lafiya, za ku fahimta.
Amin thumma amin. Barista Abba Hikima, sai mu koma, na'am.
Ai Bulama, ina ga wato abin nan kamar yana da wani bakon namu yana da wani engagement, ina ga da zai attending.
Na'am.
Already an ci awa guda.
Gaskiya.
Ina ga in har yana gani zai iya rakawa da
Ranka daɗe, akwai lokacin ɗaukan ƙarin tambayoyi ɗaɗɗaya daga kowa ko dai lokacin ya ƙure?
To ku yi, amma in ya cika hour on the sharp, tun ƙarfe 8 ya kamata ina wani guri. Out of respect na tsaya.
Na'am, to mun gode sosai, ranka daɗe. Kenan kana cewa za mu iya tambayoyi har zuwa nan da minti 25.
Bayan zaɓe Bulama Allah ya bashi
A, ku ƙara. Kun ce ɗaya ɗaya, ku ƙara ɗaya ɗaya, tambaya ɗaya ɗaya, ku biyar. A ku huɗu.
To shikenan, abin nan, Barista Abba Hikima, sai mu koma gare ka. Da alama na'urar Abba Hikima na da 'yar matsala.
Barista ya Ga
Nasiru, mece ce tambayar ka ta ƙarshe?
Nasiru ma ya makale.
To Nasiru ma a makale yake, ranka daɗe, sai dai mu mai tambayoyin kenan da yake su biyu Ranka daɗe, ka yi bayani sosai akan bincike-binciken da ka ce kun yi kafin na tsawon shekara 5 da wani abu.
Ku yi, Allah ya dawo da su.
Wani abu da waɗansu mutane suke da tambaya a kai shine cewa baka taɓa zama chief executive na wata hukumar gwamnati ba, saboda haka baka san yadda ake tafiyar da gwamnati ba. Idan ka zama shugaban Najeriya, ana ganin wannan zai iya zama matsala. Me zaka ce akan wannan?
To wannan kowa shi ka ce bai sani ba, bai kuma san waye mu ba. Mu
Wato abin nan ɗin.
Intanet ɗin ne yake da matsala.
Gaskiya ne yau ya ba mu matsala sosai.
Wallahi ga abubuwa masu muhimmanci.
Gashi kuma ana tattauna muhimman batutuwa. Kuma gaskiya kamar yadda na lura, yana da wani engagement ɗin, wani yana da wani uzurin da ya zai tafi, dan na ga mutanensa kamar suna sakowa. In ba damuwa mu karkare kawai mu sallame shi alabashi, inda wani lokacin ma
Gaskiya ina ga Bulama bayan zaɓe ya kamata mu gayyato shi ya
Ya kamata mu gayyato shi gaskiya izo wa al'ummar Najeriya bayanin halin da ake ciki.
Eh, to abin nan kaga wannan shawara ce mai kyau. A kawai yauwa ranka daɗe, ka dawo, ka ce duk wanda ya faɗi wannan bai san ka bane.
Na ci eh, alhamdulillah. Bai san da ba, bai kuma san me muka yi wa Najeriya a da ba. Riƙon gwamnati da sanin dangantaka tsakanin three arms na gwamnati a soja ko na siyasa, bai sani ba. Da sanin yadda ake tsara abubuwa, ake creating ministries a soja ko na civil, bai san mu ba. Da sanin yadda ake shirya transition na gwamnati, bai san mu ba. Da sanin bincike abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasa da yadda civil service suke yi da munafurce-munafurce da kuma aikatawa ma ƙasa, bai san mu ba. Ni ina gaya maka, daga lokacin da Allah ya bari na zama mai anini ɗaya a soja, abin da muka shiga, inda za ka sani za ka ji tsoro. Saboda haka wanda zai ce sai ka zama minista ne, akwai ministan jekanayika, shi da minista ne yana nan sai abin da civil service suka yi, saboda idan shi yana kan kuɗin abin da zai shiga aljihun shi. Duk abin da ya na zaman shi a wannan sunan da cuta, ba ilimi ba. Akwai wanda ya shugabancin Najeriya Bai san me ake a federal.
Your Excellency.
Wanda kuma Allah, wanda Allah ya bar shi a federal, to wannan mutum zai iya sanin daga federal da state up to local government me ake yi. Haka kuma at the federal level menene yake faruwa tsakanin mai arms a hannayen gwamnati da kuma yadda ake sarrafa su, da kuma dangantaka tsakanin kowanne, da kuma limitation tsakanin kowanne. Ba wanda zai ce ba wani abu sabo a gwamnati da waɗansu mu za mu zo mu tara. Dan kaji ina magana da zafi, da zafin shine yanayin gurɓatar ƙasar ku da hanyar da za a bi. Wani zai ce, "Ah, kana magana haka, ai nan ba gwamnatin soja ba ce, gwamnatin demokradiyya ne." Sai ku duba cewa ku kuka kar kanku, sai kuka ɗauko wanda ya gurɓata siyasar da kuka kawo shi ya fara 1999, ba a kan abin da ya faru ba. Har gobe irin abubuwan da suka yi na wanda ya saba wa ita demokradiyya kanta, har yanzu irin abin da ya shi ake kwaikwayo. Ku ko ba tsayar mu da wannan. Ka ce Allah ya ba mu dama, za ka gani.
To Allah ya sa mu dace. A Barista Abba Hikima, mai ce tambayar ka ta ƙarshe? Ɗazu mun so ka yi.
Tambaya ta ƙarshe ga Mejo shine, ranka yaɗe, ka shiga gidan yari, ka shiga kirikiri, kuma a ciki ka yi gwamman shekaru ko kuma shekaru masu dama, wanda a ciki an yi maka abubuwa da yawa da taka haƙƙinka na ɗan adam. Yanzu idan Allah ya baka shugabancin Najeriya ka dawo, wani irin tanaji kake da shi ga haƙƙin ɗan adam a Najeriya, musamman duba da yadda abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa a Najeriya yanzu gabaki ɗaya, status ɗin wannan ƙasa, abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam a duniya gabaki ɗaya na kallon cewa yayi ƙasa? Me za ka yi na musamman ga haƙƙin ɗan adam?
Da kuma tsarin shari'a.
Da tsarin shari'a gabaki ɗaya.
A yanzu haka akwai littafin da na so na saka, amma akwai abin da nake jira. Munafurci tsakanin kotu da police. Munafurci tsakanin police da waɗansu sarakuna, hakimai da gattai. Munafurci tsakanin police da lauyoyi da masu kuɗi a hannunsu. Munafurci na ɗaukan mutane a kai su prison da suna kaza. Munafurci na ɗaukan mara gata daga waje a masa duka ya zama mahaukaci, ana dukansa nan bayan kunne da guduma, zai warke a asibiti. In ya tashi, sunan wancan ɗan wannan babban mutumin shi zai riƙa ansawa a wannan prison, ɗan wannan babban mutumin a sake shi.
Shegantaka na sa mutum ya daɗe a kotu da case case kala-kala da muka gani, da canja suna, da canja gari, da transfer daga prison. Abin da na sani za ka ji tsoro. Shekara ta a cikin prison 9 da wata 8. Sauran shekara 5 da wata 2 na yi ne a solitary detention tare da torture, gari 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 haka, in ka haɗa 15 kenan. Na ga abin da na sani, saboda haka in ma ban yi littafi ba, in ban yaƙi masu yin ba, za ka ce ba haka ba. A cikin prison in kana jin labari, kana ganin cases kala-kala, akwai manya da yawa wanda daidai suke da shaidan a prison na Najeriya. In Allah ya bamu dama, ni fa duk wani wanda ike akan abinci ne da zai ci, dole ya tafi gida. Akwai wanda muka tarar ya yi shekara 12 ana kiran shi Baba Bala, shi ya fi kowa tsufa a Kano. Transistor na rediyo ya kai a canja mishi a Lagos. Police suka kama shi don ya je karɓi rediyo, mai gyaran rediyo ya ce, "Go only gambari." Wannan kawai sai suka rabke shi da duka. Aka ɗauko Baba Bala, ya fi kowa tsufa a Kirikiri fa, aka zo aka ajiye shi a Kirikiri. Da muka zo 1999, shi shekarar shi 12 a Kirikiri saboda transistor na rediyo. Ba takarda, ba zuwa kotu, bai yi gashi nan dai kawai, kuma kullum a cikin azaba. Da muka zo, ni na nemo su lauya, muka zo muka yi faɗa akan a sake shi, ba ma takardar da za a ke sake shi. Yanzu kotu na Lagos tsoro suke irin wannan maganganun su taso don a nemo masa diyya. Muka mai da shi Kano. Shi yasa da na mai da shi Kano sai koma gidanmu da zama kafin iyaye nasu rasu. Irin wannan suna da yawa.
Ranka daɗe, me za ka yi don ka gyara wannan tsarin?
Ba na gaya maka ɗaya da zan yi ba, ka ga mai za a yi, ka ce na prison nan prison ne ta waɗansu 'yan iska wanda suke cutar ku. Ko kuna na kuna ce musu ranka ya daɗe, su ne manyan ɓarayi. Wannan shine gaskiya. In za a bi doka, a bi doka. In Najeriya tana so ta zauna lafiya, to doka ruwan zafi ne. Kowa ya sha ɗan yatsansa shi ya ƙona kansa. Amma ba talaka
Akwai maganganu da ake danganta
Kenan za mu ga manya-manya kenan a cikin prison ɗin Najeriya.
Nasiru, ji tambayar ka ta ƙarshe.
Ni dai na gaya maka.
Akwai maganganu da ake to ban sani ba ko ni na
Ka ci gaba.
Nasiru, bismillah.
Akwai maganganu da ake danganta ka da su cewa akwai wasu mutane 56 a ƙasar nan waɗanda su ne matsalar ƙasar nan. Shin su waye waɗannan mutane, kuma gaske ne ka yi wannan maganar?
Haka ne.
Sannan a ƙarshe ina ga wai yanzu wani ne ya yi wannan tambayar cewa kasancewar ga waɗannan matsaloli duk ka san su na Najeriya, kuma ga alama kana da ƙwazo da kuzarin da za ka iya taimakawa a magance su. Kun fito 'yan takara ku da yawa, kuma a cikin ku ɗaya ne kawai zai samu nasara. Shin idan wani ya samu nasara, za ka iya mara ma baya domin a cin waɗannan manufofi, talaka ya ji daɗi?
Tambayar ka guda biyu ne. Ɗaya, shin ni na yi magana na ce akwai mutum 56 su ne matsalolin Najeriya? Ansar shi ne haka ne. Daga prison na zauna nake tunanin Najeriya. Daga cikin azabar da suke mun, na gano cewa wannan mutum 56 da za su sauƙaƙa su tafi hutu na wata 6, to lalle Najeriya za ta girma.
Su wane ne, ranka daɗe?
Saboda sunanmu na mu duka.
To, ranka daɗe, ka bayyana sunayen
Ba za ku sani ba wani abin ɓoyewa, lokaci zai nuna. Na ce lokaci zai nuna, za ku san su.
Wai ka bayyana sunayen
Ni na faɗa yi. Ni
Na'am. Na'am.
Musta ɗina. Wata ran wani ya taka ni, zan ce a cikin 56 nan ga ɗaya nan, sannan in zauna in gaya muku dalilan da ya sa ya zama ɗaya daga ciki. Wani ma ya yi, wani ma ya yi, zan nuna. Sannan na yi rubutu mu zama cikin littafi.
To amma
Ranka daɗe, har yanzu ba wanda ya mutu cikin su ba
Tunda talakawa suke addaba, tunda talakawa suke addaba, me zai hana su don talakawan su san su?
Ka ga gara kana hutu. Su ba sa hutu sata. Ka tsaya mana ka riƙa haƙuri. Ka tsaya ka riƙa haƙuri. Gara in dare yayi ya raba, wani lokaci zaka ji ta yi shiru tana bacci. Su sun sa tare a ƙazafi suna haɗa. Maganar da nake a kan su daina rahama ne gare su. Saboda idan cutar mutane ta yi yawa, muddin ba mutanen nan ka kara ba ka ce da Allah ku yafe mu, mun zalunce ku kaza kaza, bala'i da
Ina ga intanet ɗin ya sake.
Sifin yana da yawa duniya da lahira. Saboda haka gata nake musu. In kuma suna faɗa da ni, su ci gaba, ni na dogara. Yana fito, bana gani.
Yauwa, to ranka daɗe, yanzu mun fara ganin Eh, muna ganin ka.
Kuna gani na? Na gani.
Ranka daɗe, kana jin mu?
Na.
Ranka daɗe, kana jin mu?
Na, ina ji.
Yauwa, ranka daɗe, tambaya ta biyu da Nasiru ya tana da matuƙar muhimmanci.
Ina ji sosai.
Na ji daɗi da ka ce idan wani ya zama shugaban ƙasa, in ba kai bane, idan ka yarda da shi zaka ba shi waɗansu daga bayanan da kake da shi. Idan mutumin nan ya neme ka kamar ka zo ka zama minista ko ka zama wani jami'in gwamnati, za ka karɓa?
Ya danganta. Ya danganta da halinsa, gaskiyarsa, kishinsa, sanin rantsuwarsa, sanin darajar talaka da sanin mutuncin Najeriya. In babu wannan, ko kullum za ka riƙa bani diamond, na yafe. Sai dai mu yi wa mutumin addu'a. Amma ƙasar nan tana gurɓatar da ya fi a zo a ce wiwi wiwi a shiga sarin ana ɗaga mutane ka faɗa mai aikin lebura ne za a zo a yi tsantsa na tatar da wannan banzar komaɗa da Najeriya take ciki. Fi sabilillahi, hatsarin da ke gabanmu ya fi tunanin wani shashanci da kake gani mutane na kashe kuɗi a kan su shigo mulki da ƙarfi da yaji, ya fi ƙarfin wannan tunanin. Shine damuwarmu. Akwai hatsari a gaban Najeriya, akwai hatsari a gaban Najeriya. Ina nanata wannan magana, na san me na sani.
To ranka ya daɗe, da yake ka ɗan yanke kaɗan ba mu ji sosai ba. In mutumin ka yarda da shi ya cike wannan sharuɗa huɗu ko biyar da ka faɗa, in ya neme ka ka zo ka zama minista ko wani jami'in gwamnati ku yi aiki tare, za ka yi?
Akan abu guda biyu.
Na'am.
In ya yarda ni zan yi operating akan powers na wannan ministry, watakila.
Na'am.
In ya yarda za abin da muka binciko muka gani wanda yinsa shi zai canja alƙiblar Najeriya wajen kawo Najeriya taimako da tallafi da gaggawa, na yadda za mu bashi wasu daga cikin mu gwada shi.
To idan ka daɗe za mu je tambayar
Kuma ko da mun hau sai muka ga ba su ba mu dama mu yi haka ba, mu ba ruwanmu. Na'am.
Na'am, za mu je tambayar Jafar ta ƙarshe, sai tambaya ta ta ƙarshe mu rufe. Na'am, editor.
Ranka daɗe, abin nan tambayar ƙarshe ina ga a gurguje za mu so mu ji abin nan a ya za ka farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar Najeriya, ga farashin abin nan dala hawa yake yana ta danna naira, sai faɗuwa take kullum. Tsadar kayayyakin masarufi da abubuwa da yawa dai suna addaba ƙasar nan, abin da ya shafi harkar tattalin arzikin ƙasa. Wanne dabaru kake da su da kake za ka tunkari wannan?
Na fara ɗazu kuka daƙile ni. Na fara muku ta hanyar ma'adanai da kasuwar duniya, ɗaya kenan. Na biyu, sai kun kiro wata majami'a babba, an za a kira ta National Electronic Intelligence Commission. National Electronic Intelligence Commission. International trade na Najeriya da abun da ake ɗauka da badakala tsakanin Ministry ta Finance, Treasury da Central Bank da wa'annan bodies da suke aiki tare da su, da shegantaka da ake tsakanin IMF da World Bank na canja figures akan abin da ke kan Najeriya, da modalities na yadda kuke karɓan bashi kuka biya bashi, da basussukan ku da aka biya da ƙarya fa a da shekara 24 suka wuce, sai an sake visiting ɗinsu. Modalities na international trade na Najeriya sai ya yi daidai da yadda ake yi a duniya. Daga wannan kankani kaɗai kasan kuɗin za ku tara, daga namu bincike da muka yi, za ka ji tsoron kuɗin za a tara. Wannan ka bari. Ministries, parastatal Najeriya da yadda suke satan kuɗi a kan yadda ake implementing kowane budget a shekara. In ɗan Najeriya guda ɗaya san badakalar da kike faruwa to justify ko me zan ce ne, yadda suke satan kuɗin suna sa aljihunsu, abun tsoron da dattin ya isa, ya isa, ya isa. Shine Turawa suke kiran shi budget dirty politics. Mu mun gano abin da ke faruwa a Najeriya. Zan gaya maka wani abu. Bureau of Statistics ta Najeriya, haka gobe ta wayi gari, ai percentage kaza shine kaza, ai yardstick na kaza shine percent, ƙarya ne. Ka ce me yasa nace ƙarya? Ka san dalili?
A me yasa, ranka daɗe?
Daga ofishin shugaban ƙasa zuwa ofishin secretary to the government, zuwa National Assembly, zuwa judiciary, zuwa gwamnoni, zuwa local government, zuwa talakan talakan Najeriya, zuwa ɗan makaranta, kowane ɗan Najeriya ya yarda cewa duk institutions na Najeriya ba su aiki. Haka.
Output da ke fita daga institutions na Najeriya, da shi ne Bureau of Statistics take amfani da shi. Abun da ya mutu, daga ina kake samun figures har kake raba mutane? Ana yi ne don ku ji daɗi, ana yaudara ku. Ni Mustapha, ka ce gobe ku yaɗa sosai, Allah sa su kira ni gwamnati. Yaudara ne da shirme.
Haka mutane suna ganin ka kai tsaye, kuma na san zuwa gobe za a gani da yawa, kafafen yaɗa labarai za su sa da yawa. Ranka daɗe, tambaya
ta ce, Mustapha, na ce maka institutions da suke a mace, daga ina kake samo figures da kake ba mutane ake aiki da shi? To ina gaya maka wannan ɗaya daga dalilan da ya sa budget bai aiki kenan. Ɗaya ga dalilan da ya sa lokacin da ake shirya budget, za mu yi kaza, za mu yi kaza, za a muku kaza, kai da kanka za ka ci ok, in aka bi wannan, nan da wata 12 da zai zo lalle za mu samu jin daɗi. Shekarar sai ta zo ta wuce, za ka ga kamar reverse ake yi. Yaya haka? Kuma ba ta la'akari ita Bureau of Statistics. Mu yadda muke, in sun faɗi kaza sai mu ɗauka, sai mu ajiye da rana da lokaci da dalilai me yasa haka, sai mu ajiye. Ɗan lokaci kaɗan kuma sai a yi. Akwai lokacin da muke musu hikima, mu sai mu yi amfani da wannan ministry kaza, ministry kaza, muna hikima su yi musu tambayoyi, sai su zo su karaɗo lamba ya bambanta da abin da muke da shi. Shi yasa muke ajiyewa, akwai ranar su suma.
Na'am.
Malam, mutane da yawa suna tambayar ra'ayinsa akan canjin kuɗi. Maybe ka haɗa cikin tambayar ka.
To ni da, na'am, akan maganan canjin kuɗi wai, ranka daɗe.
Ni dai suna na Allah, sunan shi la haula wala quwwata illa billahi azim. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya gyara. 419 ne, a cikin 419 ne aka yi wa ƙasa da shugaban ƙasa, inji ne. Kuma Allah ya sa Emefiele da makarrabansa wani ɗaya tak ya ce ba haka ba.
Me yasa ka ce 419 ne, ranka daɗe?
Saboda ni na san su.
Eh, wai me dalilan?
Dan na san su, macutan macutan macuta ne wanda shi shugaban yake amfani da aiki da su.
Na'am, to ranka daɗe, ni tambaya ta ƙarshe. Ka yi magana, ranka daɗe, cewa in kuka zo, a farkon fara tattaunawar mu ka ce in kuka zo gyara za ku yi, kuma duk zagin da za a ma ba za ka damu ba. Kamar wannan yana kamar kana yi wa talakawan Najeriya albishiri ne cewa in kai ka zama shugaban ƙasa za su sha azaba. Sannan kuma ka wato ka yi ta maganar
Kar ma ka ƙara, gara mu gyara wannan tukun.
Na'am, yauwa, to mu gyara.
A'a, idan Allah ya ba mu mulki.
Na'am.
Dan gata shine talaka.
Na'am, to yauwa, na'am.
In Allah ya ba mu mulki, mai cin zali yana tare da zai ga hukunci, zai ga zafin doka. Kuma ko da wannan mutumin mu 'yan biyu muke da shi, ka cuci mutane, ka kalli doka, kuma koma waye. Dama ce Allah ya ba mu mi sai mu gaskiya da amana da tsoron Allah da tausayin ƙasa da mutane. Aƙidan mu kenan mu.
Na'am. To ranka daɗe, tambaya ta ta ƙarshe, ko da yake ita ma dai mai harshe biyu ce, shine
Bula lokacinsa suna ta yin magana saboda yana da wani
To sai mu tsaya.
A yi na ƙarshen, yi na ƙarshen, mai sallama.
Ranka daɗe, na so ne in ji ko za ka yi misali, idan kai ka zama shugaban ƙasa, za ka binciki shugabannin da suka yi shugabancin Najeriya daga 1999 zuwa ranar da ka zama shugaban ƙasa, kuma wane mataki za ka ɗauka a kansu? Sannan ka yi ta maganar zaluntar ka da aka yi, in ka zama shugaban ƙasa za ka rama abin da aka ma kenan?
Na farko, tambaya ta farko, ko zan binciki shugabanni da suka gabata? Ba ruwana da binciken kowa, zan ja layi. Amma idan muka ɗauko muna tafiya sai muka gano waɗansu za su yi mana shaƙiyanci, za mu buɗe fayil ɗinsu, ba ruwan da koma waye. Wanda duk ya rusa Najeriya a da, bayan ya samu nasa sai ya dawo kuma yake son ya ƙara rusa Najeriya tare da abokanansa na waje, fayil ɗinsu zai fita fili tsakani da Allah, tsakani da Allah akan doka. Ni Hamza Al-Mustapha, duk wanda ya zalunce ni, duk wanda ya cuce ni, directly, indirectly, fitowa ta na farko, taku na ɗaya, na yafe musu. Allah shi ya san abin da yake baɗini, Allah shi ya san dalilin kai na prison. Ni na san za a azabtar da ni a rayuwata, ya faru shekara 11 bayan na sani, amma Allah shi ya san lokacin da dalilan, ban sani ba ne. Amma na sani da na samu kaina a nan, ni a wuni na Allah ya kai ni makaranta, Allah ya yi min horo, Allah ya bar na san abubuwa da yawa, na yi karatu, na yi tunani, na kuma san cewa power ba komai ba ne.
Bari in gaya maka abu biyu. Wata ran ina zaune a prison, aka ce za a kashe ni. Sai na kalli wani sauro ya shigo ta taga. Yana ta wuwuwunsa, sai ya sake fita ta tagan ya tafiyarsa. Ni gani a nan, duk da aikin da muka yi, ban isa in tafi ba, ba ni da freedom, ba zan iya buɗe kaina ba. Kenan wannan sauron ya fi ni fa. Sannan ka san menene nauyi da darajar freedom. In mutum ba azabar ya shiga ba zai san ma'anar ba. Saboda haka sanin darajar mutum ko dabba, sanin isa da iko na Allah daga Allah yake. Tsoron wanda suke azabtar da ƙasa fiye da tsoron Allah, wannan kanshi sabo ne, mu ba mai girmama mutum, daraja mutum, wannan aiki ne, tarbiyya ce da ita aka taso da mu. Shi yasa na yi wannan a shimfiɗa da muka zo. A yanzu kuma ina gaya maka cewa in Allah ya ba mu amana, wanda duk zai ci wannan amana da mu zai fara. Akan cin amana kuma ba za ka ce na rantse da Kur'ani ban ganka kana ci amana na ƙyale ce da Allah mai. Na fi jin tsoron ka akan tsoron Allah, na fi jin tsoron ka akan tausayin mutanen da Allah ya ba mu damar mu taimaka wa mulki. Wannan ba irin mu ba ne, dan ni ba kwabo na zo nema ba. Mu tallafa a ƙasa, alfahari na yau in ga duk duniya na zuwa Najeriya da sunan ƙasar da ta Dubai da suke zuwa. Kuma irin abin da za mu yi da Allah shi ya san zukatanmu. In Allah ya ba mu dama, kai za ka yi alfaharin cewa da sunan Rabbul Alamin wani abu sabo ya zo. Ba wai irin wannan shagantakar da ake ba, a ba mutane ɗarurrukan biliyoyi, gobe da safe su je su kashe naira miliyan 7 a yi bohol, a zo a sa tebana, ana yaudarar talaka da kiɗe-kiɗe, a zo a yanka tef. Ai ƙoƙari suke ƙoƙari, shi kuma talakan Najeriya bai sani ba ya amince. Mu ba irin wannan ba ne. Kuma sai na rantse, rantsuwar da na yi daban da ta shiga ofis, bayan mun fita sai kun bincike mu. In kun ga mun yi cuta to ku kulle mu, in ba ku yi ba to mu mun kai ku ƙara gurin Allah. Haka ya kamata a canja salo, a fi akan aƙida ta gaskiya, ba wani salon da wani gurɓataccen nasara suka zo suka koya ba suka ce dole ita za a bi. Ba wani wanda zai ce hanyar da yake bi ita ce tsararriya da Allah ya ce. A'a, wannan ce dokar da muka amince, dokar kanta ma tukunna sai an ta sha garan bawo. Na gaya muku ai. Bayan mun amince wannan ita ce dokar, eh wannan ita ce, to salamu alaikum, ga turban mu. Kuma haka za a bi. Shi yasa na ce za a tsane mu. Wanda suke cutar Najeriya ba za su so mu ba. Wanda suke cutar talaka ba za su so mu ba. Wanda ba sa kishin Najeriya ba za su so mu ba. Wanda suke san Najeriya da kishinta da kishin gabanta, wayan wannan za mu tafi tare, kuma su ne talaka.
Na'am. Ranka daɗe, muna matuƙar godiya da samun dama da aka yi aka shigo, muna maka fatan alkhairi da kuma ɗimbin godiya. Sannan muna wato tunasar da kai, ranka daɗe, in Allah kai ya ba wa dama to muna fatan za ka tuna waɗannan da sauran alƙawuran da kai a rubuce ko a baki kuma ka cika su in Allah kai ya ba wa damar. Muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Ina godiya, kuma ina gaya maka buma masu alkawarin boge ba ne. Saboda abin nan da nake gaya maka a rubuce suke. Ko da Allah bai yi raina ya zo nan gurin ba, abubuwan nan a rubuce suke, wanda muke tare da su shi za a ayyana. Duk wani wanda muke tare da shi sai ya yi rantsuwa ga turbar da muka ɗauka, a nan muka tsaya. Fatanmu shine wanda in har Allah ya ba mu dama za su zo nan gaba, za su ɗora kuma su yi fiye da mu akan saboda gaba, saboda mu ma kowane ɗan Najeriya ya bugi ƙirji ya ce ni ɗan Najeriya ne tare da alfahari. Kowane ɗan Afirka ma zai ce daga Afirka nake, a ƙasar a inda Najeriya take. Mu fatan mu kenan. Ba Kullum ba.
Allah ya kai mu wannan.
Amin.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Muna maka fatan alkhairi, muna ɗumbin godiya.
Amin. Amin ya rabbi, insha Allah.
Allah ya saka da
Masha Allah.
Muna godiya.
Mun gode.
To edita, lokacin mu yayi dan yanzu goman ta cika saura minti 1. Kawai abin da ya kamata mu sanar da masu saurare, da yawa suna cewa yaushe Atiku zai zo, yaushe wani zai zo. Duk 'yan takarar nan da muka yi magana a baya muna ci gaba da tuntuɓar su. Kuma wanda duk muka samu a cikin su, in Allah yadda za ku ji mu da su. Kuma bayan su ma muna nan muna tattaunawa akan waɗansu manyan jami'ai da suke kula da zaɓe ko kuma da suka san harkar zaɓe da ya kamata mu gayyato su ma mu tattauna da su akan maganar zaɓen. Kuma in mun same su za ku ji sanarwa insha Allah. Insha Allah. Kuma 'yan takarar gwamna na jihohin da ban kira sunansu ba ma jiya, duk muna ƙoƙari In mun samu na Kaduna ko Katsina ko Kebbi ko Sokoto ko Gombe ko Taraba ko ina ne, duka jihohin arewacin Najeriya, duk wanda muka samu muka ga ya dace ya shigo, insha Allah za ku ji mu da shi. Kuma muna ci gaba da tuntuɓa, amma in kuka saurare mu, in aka zo kusa da shirin za ku ji wa muka samo, wa za mu tattauna da shi insha Allah. Ban san edita ko kai ko Abban akwai wani sako ba.
Ina gaba wani abu.
To.
A ba wani abu.
Nasiru
Akwai duka magana, akwai wannan ɗan takarar Jigawa a NNPP, Malam Aminu Ringin, suna ta tuntuɓa ta. Ka san mun taɓa ba su rana ba su samu sun zo ba, suka bayar da uzuri. To yanzu dai suna tuntuɓa, dai akwai dama to sai mu samu lokaci mu sa su, don suna tuntuɓa ta a waya daga lokaci zuwa lokaci.
To shikenan, sai mu duba dukan mu muka tattauna, muka samu lokacin da za mu saka su, sai a sanar da su, kuma sai a sanar da masu saurare ko? To a madadin Nasiru Salisu Zango ɗin, manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom, kuma mai gabatar da shirin Inda Ranka, kuma rahota ne a Deutsche Welle DW Hausa, mai rahoto ne na musamman, da wato Barista Abba Hikima, shugaban AA Hikima and Co, wato kamfanin lauyoyi kenan, sai barista aka fi sanin shi da shi, da kuma edita Jafar Jafar, babban jarida, babban editan Daily Nigerian. A madadin su baki ɗaya, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai mun haɗu mako mai zuwa Allah ya kai mu. Edita, wani mai sauraro ya tuna mana cewa mu dinga kafaratul majlis, wata addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai mutum ya zauna a guri, idan kafin ya tashi, lokacin da zai tashi yayi wannan addu'ar, to duk kurakuran shi an yafe masa. To kaga ya tunasar da mu kuma ba ta da
Na ji Albanin Zaria yana cewa kamar biɗa ne rufe taro da addu'a.
Ok, rufe taro da addu'a ko bana jin zai ce kafaratul majlis biɗa ce, dan ba rufe taro da addu'a ba ce ita cewa ake fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.